Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, guys. How was your night? Hope an tashi lafiya. Na canja profile picture na. Na saka logon da Jakadiya take sakawa. Kun san idan ka ci mutum da yaki, ka ci uwarsa har ya gudu, in ya gudu da kafan shi ya gudu, to kaga za ka iya karɓan wannan ɗin shi, kayan makaman yaƙin shi. So na ga irin daidai abin da nake so in kenan, in ɗauki hoton da Jakadiya take saka a profile ɗinta, wannan idon, ni ma in saka a profile ɗina. Saboda me? Saboda na kore ta, ta zama korarriya a wurina. Sai dai ta yi da wasu, dan ni kan na fi ƙarfinta. Sai dai ta yi da ku, dan gaskiya ni kam na fi ƙarfin Jakadiya. Ba ita ba, na fi ƙarfin ubanta, na fi ƙarfin uwarta. So don haka gaba ta kai ni, na fi ƙarfin iyayen gidanta ma. Duk mun san su a iyayen gidan nata, kawai shiru ake yi. Amma su ci gaba a juna zuwa rafi. Mu ma mun iya irin abin da suke. Idan mu muka fara namu, wallahi sai sun sha mamaki. Mu ba buyewa ma za mu yi ba. AY Sha 6814, AY Sha 6814, AY Sha 6814. So nawa na kira wannan sunankin, wannan sunan da ban gane ko daga ina aka same, a wani dictionary aka samo ta ba. So nawa na kira sunanki? AY Sha, ki dinga jin kunya. Na ga bidiyon ki a post a Jakadiyan Hotel City da kike cewa wai duk wanda Jakadiya ta aibata bai bi hanyar Allah ba ne. Ba na so in zage ki saboda na ga ke tsohuwa ce, amma kuma na ga tsohuwa ce amma na banza, ba ki da hankali. Ko ke baki ji kunya ba ki zo ki ce wai duk wanda kaga Jakadiya ta aibata bata bai bi aiki ba hanyar Allah ba ne? Kina so ki ce min Jakadiya 100% daidai take yi kullun kullun a rayuwanta? She's 100% okay, bata sabon Allah ko ta wani gefen? Ko ke baki daidai ba? Ke daidai ke da sufan kin zo kina nuna fuskan ki a social media? Ke daidai kike yi dan ubanki, wawuyan banza? Haka kika dinga yi lokacin Mariya Balakundi, an ɗauka ke wata mutum ne. Ban so in magana da kowa kuma bana so in saurari kowa, amma in matuƙar har duk wani ya nuna Jakadiya daidai take, to wallahi zan kete masa layi. Ko barin gaya miki rashin mutunci da ni da ke yanzu ma muka fara. Ke ma kin shigo kin sa kanki a ku, zaki ce duk wanda Jakadiya tona ma asiri bai a hanyar Allah ba ne. Mutane nawa ne suke aikata ba daidai din ba ta posting din nasu? Abu ne kawai take yin shi dan riya saboda maula. Kawai sai ku zo kuna wani mutane da farufa, kuna wasu maganganu. AY Sha ko mai whatever, what so fucking name you call yourself, I'm ready for you yanzu. Tunda ke kin okay, kina bayan Jakadiya 100% ko, to sai kin ci ubanki, na rantse da girman Allah. Ba kowa ba ne kanwan latsa, an gaya miki. Za ki gane baki da wayo, tsohuwar banza, tsohuwar hofi. Ba za ki kama girman kanki ba. Mai tsinki suna nan suna na kuɗin aihuwa, suna rena yaran suke, kina nan kina wai Jakadiya abin da take daidai ne, duk da ba hanyar Allah ba. Jakadiyan waye ba ta daman ta sharanta mutum? Who gave her the right to judge anybody? You're very stupid. Banza kawai, jaka ku caka. Za ki cika ni yanki, wawuyan. AY Sha 6814. Kuma na sake yarda da cewa ke jahilar banza ce mara wayo, ku caka da kikiya, jahilar banza, jahilar hofi. Sai ki gaya min wani hadisi ne ko kuma wani aya kika taɓa karantawa da ya ruwaito ya ce da cewa idan mutum yana aikata ba daidai ba an ba mu wani daman ya aibata shi. Ki kawo min, ki gaya min ta ina kika same shi, a wani littafi kika same shi. Eh, banza, mara wayo, mara tunani, wawuya, babban banza. Kawai ni na gane abin da ke nema, cheap fame. Saboda through Jakadiya a fara following page ɗinki, dan kina ganin 40 how many followers da ta samu, ke ma kina so ki dan samu cheap fame. Kin zo kin magana akan Mariya Balakundi kwanaki, har da ɗaukan Qur'ani kina rantsarantsi da kike, jaka ce da kikiya ce ki, wawuya. Kar ki je ki girma ki hankali. Ai na ce miki yanzu mun saka kafa wando ɗaya da ke, sai kin gane baki da wayo. Inda Jakadiya ta gudu haka ke ma za ki gudu dan ubanki.
Yauwa ɗan Daudu, ba ubana ka zaga ba, ubanka ka zaga. Na san mutuncin ubana, na san darajar iyayena, saboda haka ba zan zage ka ba, kanka ka zaga. Yauwa, kace haka na yi wa Mariya Balakundi, ɗan Daudu. Mariya Balakundi da na ɗaga Alkur'ani mai girma, ai Allah ya karɓi addu'a na ko da yake ta fitowa duniya ga baki ɗaya ta ce wannan kuɗi fa ita bata tura ba kuɗi ba. Kaga 41,000 mata kasa biya, balle 230,000. Saboda haka in kai baka da wayo, kai jahili ne babana, ka je makaranta, ka je ka yi karatu Alkur'ani mai girma, ka gane? Saboda haka Aisha ta fi ƙarfin ka. Ba followers nake nema Instagram ba, kuɗi nake nema. In gaya maka kaji, kuɗi nake nema. Bayan da lokacin followers na Instagram, followers me zai bani? Eh, wawa, jaki, ɗan Daudu, je ka sa ka yi shigan mata, ka aske gemu, ka cire gemu, ka bar kashewa maza daraja. Zan zo in yi magana da kai, wawa, jaki. To ɗan Daudu, Je ka yi shigan mata, ka zo mu yi da kai. Haka ka yi da Sadiya Haruna, yanzu ma ka yi da ni ko? To ka je ka yi shigan mata, sai ka zo ina yi da kai. Don saboda ba zai yiwu ina magana da kai ka aje min gemu kaman wani kai ta Allah ba, kuma kaman kai namiji ba. Don saboda ni kai ba namiji ba ne, kai ba namiji ba, kai ba na mace ba. Ban san inda ka dosa ba, ɗan daudu. Je ka yi shigan mata tukun in tabbatar kai mace ce, sai in yi ɗaya biyu da kai a social media. Ka gane? Amma yanzu a haka ba za ka fita min ka aje gemu kana magana kaman wani Ustaz, wani mai imanin malamai wanda suka san addinin musulunci da maza wanda sun mutunta kansu su maza ba. Yauwa, je ka aske gemun nan, ka sa abaya, ka sa linkaf kamar yadda na sa, sai ka zo mu yi ɗaya biyu da kai. Ka gane? Ɗan daudu. Amma yanzu ban da lokacinka. Duk wani abin da mata suke yi sai ka sa bakin yanyenye. In kana so ka zama celebrity a social media ba sai ka yi da
Oh wow. Kai, Allah mun gode maka. AY Sha. Na ga bidiyon ki. Kin yi ƙoƙari sosai, tsohuwar banza, tsohuwar yar najadu, tsohuwar karuwa. Dan kutuman buran ubanki, ni na so da kin yi zagin aiki, zagi mahaifina din muga ko zan barki ko zan miki shiru. Ke da ke babanki ai tsohon banza ne, ko ya riga da ya san shi da pampers yake yawo a gari. An riga da an gama cinye gindin shi, ya riga da ya zama useless, kamar da ke kika zama tsohuwar yar lesbian, wanda in na saka kaina ma a cikin tsinin gindin ki sai ya wuce. Shegiya, ƙaramin karuwa, tsohuwar banza, olleya. Ba za ki je ki na tsaki san me kike yi ba, tsohuwa da ke tsofai tsofai da ke, ki zo ke ma kin zo Instagram kina video, ke da ya kamata a ce kina shayarwa ko kuma kina da 'ya'ya a gida kina ba su tarbiyya. Jakar banza, jakar wofi, lutsara. Ni na ci tsinin gindin durin uwarki wallahi, na miki fingering, na ga wurin ya mun expanding ne da yawa, shi yasa ban shiga ba. Ke kin riga da kin gama yawo, gindi ya riga da ya slack. Shi yasa kin je wurin Mariya Bala kun diyo ta sayar miki da maganin mata. Na dawo kuma na biyu shine na ji kin ce wai dan daudu dan menene, baki san ko namiji ba ne ko na mace ba ne. Inda zaki kawo wa uwarki, dan na san ita ta samu tarbiyya a zamanin su, wannan yar asharar da zaki kawo ta, in na danne ta, in na zira mata wutsiya, zaki gane ko dan daudu ne ko namiji ne ko na mace ne daga nan. Amma ke kin gani ba zan iya yi da ke ba, kin yi muni da yawa. In kwanta da kin ce na kwanta da wa, kina warin public toilet, idiot, bottomless illiterate irin ki, banza jaka. Ke kina da ilimin ne? Kina da ilimi har zaki ci abin da jakadiya take daidai take yi? Jaka irin ki, wawiya. Ke na fi ƙarfin ki ba, na fi ƙarfin ubanki wallahi, na fi ƙarfin ki, ba ke ba, na fi ƙarfin wanda ya dore miki gindi dan tsinin gindin durun uwarki wallahi. Idan an ce idan da ni za mu kara ko mu zuba mu gani, shege ka fasa, sai na sa wallahi kin fara kin daina Instagram wallahi tallahi. Shegiya jaka, kin je can kina karuwanci, tsohuwa da ke shegiya. Yaushe ke da 100 and something thousand da zaki tura ma wannan, har kin zo kina rantsuwa da Alkur'ani da kike jaka ce da kikiya. Na uku kuma in kara gaya miki, ke wawuya ne, baki da hankali, tsohuwar banza ce ke. Da za ki gane ne ko ki tuba ki koma ga Allah, ki je kina ibada na tsakani da Allah, ba na riya da munafinci ba. Saboda wannan abin da ke riya ne da munafinci, ba dan Allah ke yin shi ba. Ba inda za a ce wanda yake aibata mutum ki je ki ce wai abin da take yi wanda bai bi Allah da manzon, dan gindin durin uwarku kun bi Allah da manzon san ne dan uwarku, kuna tsoron Allah ne dan ke ki gani fa ki mugun kama kanki ba. Ke tsohuwar banza ce fa, olleya ce fa ke fa. Sawoyin ki sun riga da suna nan suna bin ibadan aure, suna bin tarbiyya, suna ba mai yan tarbiyya, kina nan kina karuwanci, kina nuna kanki a social media, kina video. Ki cire likaf ɗin nan, kowa ya riga da ya san ki mummuna ce ke, ba ki da kyau, mummuna ce ke, kaman da kika munin ki sai ka ce wani ginin dare, mutum kaman kashin asuba, datti irin ki kaza ma. Ki hakkin isa ki zo ki magana a inda mutum zai magana? Wawuya ma ba ni gara ni ba ma wallahi, baki gama komai ba. Ai sai na saka weavon ma a kaina na yi video, ku sani ni ba fa tsoron kowa ba daudu ba. Ko me kuka ga daman kira na ku kira ni, kun gane ko? In kuka dama ku ce menene, ku ce duk sunan da ya zo ranku ku kira. Ba na jin tsoro, ba na jin kunyan kowa. Amma idan mutum ta san ta kai, eh, nickname ne ma dan daudu ba wani abu ne, a'a, wani abu ne na waiting da there, a'a. Dan daudu yau muka fara jin sunan, tun kan a haife ma ake kiran mutane yan daudu, ya cire musu me? Dan haka ni wannan sunan baya damuna. Kun ga da yana damuna da ba na iya zuwa ma in ce zan yi video. I know myself better. So duk abin da mutum zai faɗa, I don't care, I don't give a fuck what you call me. Ajiya tsohuwar karuwa, yanzu ba customers, kina neman wai kin zo kina neman kuɗi a Instagram, ina za ki samu kuɗi? Ana bakan giwa zai juna ƙaurin zomo. Yarinya aiki yanzu ba a yayanki, kin zama tsohuwa. Ina irin kajin nan na agric da in suka daina kwai ake yadda su, ake sayar da su araha. Gindinki ya riga da ya sala, gyada ya fi gindinki tsada. Wawuyan banza, wawuyan hofi. Gaban aka ce ki sake zuwa ki kula ni, wallahi ba za ki kula ni ba, dan ni na ci uwarki a iskanci da rashin kunya wallahi tallahi.
Kada.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.